من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Barkanmu da yammaci na ranar Laraba, wanda ya daidai da 22 yau ko ga watan Ramadan, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. A jiya mun tsaya akan aya na 29. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya na 30, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Jayyid. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce, ya kai Annabi Muhammad, ambata wa al'ummanka lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce zan sanya wakili a wannan doron ƙasa. Zan sanya wakili a wannan ƙasa, a ƙasa inda wato ainihin aka taɓa samun Banu Jan da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo su suka yi rayuwa a nan, shine inda muke rayuwa yanzu. Kalu, sai suka ce, ataj'alu fiha, yanzu zaka sanya a ƙasa, may yufsidu fiha, wanda zai yi barna a cikin ƙasan, wa yasfiku dima'a, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhalin mu muna tsarkake ka da yi maka godiya, wa nuqaddisu laka, kuma bayan haka muna ambata ka da tsarkake ka, wato ainihin muna yi maka tasbihi, muna gode maka. Shine nusabbihu bihamdika, muna maka tasbihi kuma muna gode maka, wa nuqaddisu laka, sannan bayan haka kuma muna tsarkake ka. Kala, sai Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Malaman tafsiri suna cewa wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki da aka ce wato ainihin wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ai faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa idh qala rabbuka lil mala'ikati alladhina kanu fil ardi inni ja'ilun khaliqun akhluqu fil ardi min al ardi dai a ƙasa. Haka wasu malaman tafsiri suka faɗa, ba dukkanin mala'iku ne aka yi maganan da su ba. Cewa Allah Maɗaukakin sarki ce zai sanya wani khalifa badalan minkum, wanda zai zamo ba ku ba, ba ku mala'iku da kuke saukowa ƙasa ku yi bauta ba, yanzu Allah zai sanya wani wakili a ƙasa wanda zai zo yana bauta. Ba wajen aikata wani abu, duk abin da Allah ya umurce su da shi shine abin da suke aikatawa. To saboda haka sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. To ya aka yi haka? Shin mala'ikun nan akwai dalilin da yasa suka faɗi haka? Shine malamai suke cewa abin da ya faru shine Kafin halittan Annabi Adam da shekara 40 ko wani abu makamancin haka, Allah ya taɓa yin wasu halitta sunansu Banu Jan. Da Allah ya yi wannan halittar, sai ya zo ya ajiye su a doron ƙasa kan su bauta wa Allah. Sai aka waye gari wannan Banu Jan ɗin suka zo na suka yi barna a doron ƙasa, suka dinga fasadi. Sai Allah ya turo mala'iku suka dirkake su. To ganin wayannan abin da suka aifa da abin da suka aikata, lokacin da Allah ya ce zai wata halitta ya ajiye, sai mala'iku suka ba da misali kwatankwacin abin da ya faru akan wayancan. Ina fata an gane. Ba wai mala'iku suna da masaniya akan in an halicce mu za mu zo mu yi barna ba, a'a, sun yi dubi da menene abin da ya faru akan Banu Jan. Ina fata an gane. Fadin Allah madaukakin sarki, idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah da ya faɗi cewa zai sanya a doron ƙasa, zai sanya khalifa. Wannan kalma ta khalifa ko khala'if kalma ce wacce Allah maɗaukakin sarki ya amfani da ita a cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai inda suka zo da fil ardi, akwai inda suka zo kuma babu fi a cikinsu. Kamar Allah maɗaukakin sarki na faɗa akan ƙadiyan mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah yana cewa thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, sai Allah ya ce linanzura kaifa ta'malun. Allah ya ce bayan haka sai muka sanya ku ku zamto kalifai a doran ƙasa. Linanzura, domin mu, min ba'dihim, bayan su, linanzura, domin mu gani, kaifa ta'maluna, yaya za ku yi aiki ku. Allah ya sake maimaita wannan, yace asa rabbukum an yuhlika aduwakum, sai Allah ya ce wa yastakhlifakum fil ardi. Kaga duka akwai fi a ciki, kamar yadda nan yazo wa rabbuka kalma kace inni ja'ilun fil ardi. Haka can aka lokacin sarki sake maimaitawa a cikin Suratul Fatir, wanda shi ma yazo da mene? Da fi a ciki. Huwallazi ja'alakum khala'ifa, sai Allah ya ce fil ardi, faman kafara, sai Allah ya ce fa alaihi kufruhu, sai Allah ya ce wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. A ayoyin waɗanda suka zo wanda suke da alaka da wannan, wanda babu fi a cikin ta guda ɗaya ne, ita ce ta Suratul An'am. Arama za ka iya kawo ta? Eh, ƙarshen Suratul An'am. Eh, huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu lagafurur rahim. Ita babu fi a cikin ta. Me yasa? Eh, arama, wayannan ayoyin dukkanin su akwai fi a ciki. Ayoyi guda uku nan duka akwai fi a ciki. Idan ka dubi ayoyi guda uku nan duka, Allah madaukakin sarki yana magana ne har wato in ka dubi ittijahin maganan, fuskar maganan, kamar na Suratul Fatir ana magana da kafirai ne. Allah ya ce huwallazi ja'alakum khala'ifa fil ardi. Allah ya ce ni ne wanda na sanya ku kuka zamto mene? Kalifai a doran ƙasa. Sai Allah ya ce faman kafara fa alaihi kufruhu, wanda ya kafirce kafircinsa shi ta shafa. Sai Allah ya ce wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata. Kafurai ba abinda kafircin su ke kara musu sai dai fushin Allah. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara, ba abinda kafurai kafircin su ya kara musu sai dai asara. Kaga kafurai ake magana. Allah ya sanya su kalifai a doron ƙasa, in sun kafirce ya rage nasu. Kuma a ganin ido muna ganin yanzu executive power su waye da shi? Kafurai ne. Haka ne? Su suke da executive power, kafurai ne. To amma kafircin da suke da shi, Allah da ya sanya su su zamto kalifan, amma Allah bai daura su a matsayin kalifan su mamaye duniya gaba ɗaya ba. Akwai inda ba su da ƙarfi. Gashi a ganin ido kana gani, ga Iran ta zame musu ƙarfin kafa. Shine ai, shine. To kaga kalifancin ba su mamaye duniya da shi ba gaba ɗaya. Duk ƙaryan da suke yi, akwai ƙasashen da sun fi ƙarfin su. Korea, South Korea Ta fi ƙarfin su, ba zai yi ta shiga ba, ta shigo ba. Pakistan ta fi ƙarfin su, China ta fi ƙarfin su, Russia ta fi ƙarfin su, Afghanistan ma sun kwaci 'yanci, Turkiya kusan ta kwaci 'yancinta. To yanzu ga Iran ma, ita ma ta gwada mene? Ta gwada kwanjinta. Yawa, ina fata an gane. To kaga wannan ya zama na khalifancin ya zama mene? Takaitacce ne. Abinda Allah ya ba su mai iyaka ne, abinda suka samu. Zakan ka koma zaka tarar faɗin Allah madaukakin sarki, sun maja'alnakum khala'ifa fil ardi, sannan Allah ya sanya ku jagorori a doron ƙasa, min ba'dihim, a bayan su, susuwa su kafiran bayan sun shuɗe, Allah ya shuɗar da su sai ya baku. Linanzura, Allah ya ce mun yi haka ne, kaifa ta'maluna, dan mu ga yayi abun, yayi za ku aikata, me za ku aikata. Kaga an kawar da su wasu ne sai aka ba su. Sai malaman suke cewa wannan ayoyin suna magana, ayan wannan ayan da ita da asara bukum an yulika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi, duk da fi a cikin su suna nuni akan cewa Allah madaukakin sarki ya gadar da mutanen Annabi Musa, ya ba su mulki, amma ba mulkin da zai mamaye duniya ba, dan a bayan su akwai wasu al'umma, bayan su akwai annabi, bayan Annabi Musa akwai Annabi Isa. Ana magana kan al'umma Annabi Musa saboda akwai al'umman da za su zo wajen su bayan su suna da littafi. Annabi Musa an bashi at-Taura, Annabi Isa fa Injila. Kaga zo da littafi, ya zo da shari'a ta daban. Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, sanan li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, wa rafa'a ba'dahum darajat. Sai Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Ka gani, Annabi Isa yana da Injila a bayan wa? Annabi Musa mai attaura. To amma da Allah ya kawo al'umman Annabi Muhammad, a bayan su ba wani annabi da zai zo da littafi, sai Allah bai sa fi ba, sai Allah ya sa suna su khalifancin su mamayen duniya zai yi. Shine huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Abinda Allah ya daura mu a matsayin ya mama shari'ar mu ta mamaye kowa, ba wani annabi da zai biyo baya, wannan a matsayin jarrabawa ne a wajen mu. Ina fata an gane. Shi yasa Allah bai kawo fi ba, dan ita fi ɗin nan a nan tana nufin, tana nuni akan zarfiya ta hadidiyya, tana takaita khalifancin ba zai mamaye ko ina ba. Amma akan al'umman Annabi Muhammad da khalifancin zai mamaye ko ina, zai shiga ko ina a duniya, sai Allah ya cire fi din. Yana fatan kun gane karatun ya fita. To wannan shine abin da ya faru a nan wajen da Allah ya ce iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, zai zamo ya wakilci wasu al'umma, amma a bayansa da yiwuwar a samu wani annabi. Shi yasa Allah ya kawo fi din a nan. Da bayansa ka to ai kaga bayansa an samu Annabi Shisu, Annabi Idris, annabi waye, Annabi Nuhu, dukkaninsu a bayan wa? Annabi Adam suka zo. Ina fata an gane wannan kenan, abun ya fita. To wannan shine bayanin da suka yi a nan wajen. Shine sai suke cewa qalu ataj'alu fiha, yanzu zaka ajiye a cikin wato ainihin wannan duniya man yufsidu fiha, wanda za su zo su yi barna, wa yasfiku dima'a, zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu. To cikin abin da mala'ikun nan suka faɗa, akwai abin da ba a yi? Akwai abu guda ɗaya wanda suka zarge mu da shi wanda ba ma yi? Ka ɗauka man yufsidu fiha, ba a fasadin ne? Allah da kansa ya faɗa cewa zaharal fasadu fil barri bima kasabat aidin nas, bai ce bima kasabat aidil jinni ba, mutanen ne suke yi. Kaga maganar su ya fita nan wajen. Allah ya sake faɗa wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yulika al harsa wallahu la yuhibbul. An yi fasadin ko ba a yi ba? Ana kai. Dubi Karuna da Allah ya masa albarka, da Allah ya sanya albarka wa dukiyarsa kafin ya lalace. Me Allah ya faɗa? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafra inna Allaha La yuhibbul farihin. Sai Allah ce wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghil fasada fil ardi. Kaga shi ma barnan yayi kenan. Ashe abin da mala'iku suka zargi mutane da shi suna yin sa, mutanen sun yi. Yana abin da aka guda na abin da mutanen Banu Jan suka yi shi, mu ma mun hau kai. Ranan wajen mala'ikun sun yi laifi kenan? Ba su yi laifi ba. Abinda suka gani suka ba da shaida akai, kuma sai da muka hau kai. Zub da jini, zub da jini, an zubar din ko ba a zubar ba? Tun daga farkon duniya ana zubarwa, kuma har yanzu ma ana kai. ‘Ya'yan Annabi Adam guda biyu, zub da jinin ɗaya aka yi. Watul alaihim naba'a bani Adama bil haqqi idh qarraba qurbana.
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا. إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Sai ya ce la in basatta ilayya.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
Jayyid. Allah madaukakin sarki, ƴaƴan Annabi Adam guda biyu, watulu alaihim naba bani Adama bil haqqi idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka. Daga nan barnan ta fara, shine wa yasfiku dima'a. An yi kuma an zub da jinin akan ƴaƴan Annabi Adam, an zubar tun a farkon duniya. Ƴaƴan Annabi Adam akan auren ɗaya daga cikin su, idan a farkon duniya ba a bari mutum, tunda Annabi Adam matarsa tana haifan ƴan biyu ne, to ba bari ƴar da ka fito ciki ɗaya da ita ka aure ta a lokacin tare. Sai aka ce wancan, sai aka ce to da a ɗauki Hassan ɗin wannan ne haɗa shi da Usainan wancan, Usainan wancan ya haɗa ta da Hassan ɗin wannan. Shi sai ya ce bai yadda ba, lalle sai wanda suka fito ciki ɗaya zai aura. To kaga daga nan barnan ta fara. Shine daga nan barnan ta fara, aka fara samun matsala. Sai ce la'aktulannaka, sai ya ce sai ya kashe shi. Yace masa ai ba ni ne na sa a karɓa daga wani jama'a. Allah malaya, wato ai Annabi Adam ya ce musu kowa ya je kawo abun buƙata wanda za a gudanar gaba ga Allah madaukakin sarki. Ɗaya kiwo ne sana'arsa, ɗaya kuma hatsi. Allah zai turo wuta daga sama ya ɗauki duk wanda aka ɗauka shine matsayin zai auri wannan yarinya. Da aka karɓi na ɗayan, shi ya ce bai iya ji ba. Yace masa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah ne yake karɓa daga masu tsoron sa. Amma duk da haka a fatawwa atlahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al khasirin. Sai da ya ɗauka wa ransa niyyan kashe dan uwansa, kuma ya kashe shi. Sai da ya kashe shi. To kaga abin da mala'ikun suka faɗa ya tabbata akan mu ko bai tabbata ba? Shi yasa Allah ya karkara magana ya ce inna arnal amanata ala samawati wal ard fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha.
إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان
Lahu
إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ya ce mun gudanar, mun gabatar da amana wa sama da ƙasa da mene da duwar watsu, amma fa abaina an yahmilnaha, suka ki karɓa. Wa hamalaha al insan, dan adam shi sai ya ɗauka, ya runguma kawai akan zai iya. Innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce hakika dan adam ya kasance azzalimi ne kuma ga jahilci. Kuma haka ne sosai sosai, haka ne. Saboda haka duk abin da suka zarge mu, kusan kaga abin ya tabbata a mene akan mu. Khalifancin da Allah madaukakin sarki ya daura mutane akai, khalifanci ne wanda yake wato ainihin mai ban mamaki. To amma wannan khalifancin za mu iya sha ne da shi idan mun yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da Imam Muslim ya rawaito, A hadisi na 2742 yana faɗa, yana cewa Abi Sa'id al-Khudri ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na faɗa, inna dunya hulwatun khuda, wato yani hulwa hudwatun khadiratun. Yace lalle duniyar nan da kake kallanta wani zaki ne mai ɗanɗano mai gushewa da wani banƙaye wanda na iya tafiya ya ƙare. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, ya ce kuma Allah ya wakilta ku akan wannan doron ƙasa. Dan me yasa Allah ya wakilta mu a wannan doron ƙasa? Fa yanzura kaifa ta'maluna, yana so ya ga me ya za mu aikata, me za mu yi. Yace fattaqud dunya, sai manzo Allah ya ce ku tsoron duniya, ku tsoraci duniya. Wattaqun nisaa, ku tsoraci mata, ku iya kanku da mata, ku iya kanku da mata. Inji wa? Inji manzon Allah. Yace fa inna awwala fitnatu bani Isra'il kanat fi nisa. Yace farkon fitinan banu Isra'ila akan mata ne. Mata su suka haddasa musu yaki a tsakanin suka kuma suna kashe junansu. Wannan hadisin kaga Allah madaukakin sarki ya gama magana. Tunda Allah ya aje mu a matsayin kalifai, to ya mana ne liyan zura kaifa ta'amalu, dan ya ga cewa me za mu yi, me za mu iya aikatawa, me za mu aikata. Wannan shine to kaga ƙalubale mafi girma wanda yake kanmu. Aiki ne a gaban mu. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Dole mu yi aiki domin samun mafita wa kanmu. Wannan duniyan ba bakin komi take ba. Saboda haka shi yasa Allah bai ɗauke ta bakin komi ba, yakan ba wa kafiri, ya ba wa mushriki, ya ba ma kowa ita. Amma lahira ne baya bayarwa sai ma wanda yake so. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai suke cewa wa nahnu nusabbihu bihamdika, alalin Allah mu muna tsarkake ka. Allah ya faɗa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu face sai yana tsarkake Allah, yana godewa Allah, sai dai ku ba ku iya fahimtan yaya wato ainihin tururuwa take yin tsarkakewanta wa Allah, tasbihinta, yaya ginin gidanka yake tasbihi wa Allah, yaya bishiyan gidanka yake yi, hulanka ka ajiye ita ma tana tasbihi wa Allah. Kai in ka ki ma duk kafircin mutum inuwansa yana tasbihi wa Allah. Wa zilaluhum bil guduwi wal asal. Zaka inuwanka yana tasbihi wa Allah, yana tsarkake Allah, ko kai ka ki sai yayi. Haka abin yake. Wa nuqaddisu lak, kuma ya ce muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce ni na san abin da baku sani ba. Lallai Allah madaukakin sarki shine wanda ya san abin da mutane ba sani ba da mala'iku gaba ɗaya. Mala'iku su ba ƴaƴan Allah ba ne. Mala'iku ba abokan Allah ba ne. Mala'iku ba taya Allah aiki suke yi ba. Karka zata kamar ma'aikatan ku ne an ce ga masinja, ga deputy director, ga famsir, ga wane ne, duk waɗannan suna taya daraktan ku ne ko gwamnan ku aiki, kwamishinoni da ministoci suna taya shugaba. A shi Allah ba haka yake ba. A su mala'iku ba taya Allah aiki suke yi ba malam. Kawai Allah ya halicce su ne kawai don su bauta masa, amma ba taya shi aiki suke yi ba. Ina ba ta an gane. Ya kamata mutum ya gane wannan babin akida. Mala'iku ba taya Allah aiki suke yi ba. A'a, kawai Allah ya halicce su ne don hikima a matsayinsa na Allah, a matsayinsa na isasshe. Don haka yi su. Shi yasa Baitul Ma'mur, ya bayan ya halicci Baitul Ma'mur, ya sa mala'iku kullun 70,000 suke shiga, in sun fita ba sa dawowa. Tun farkon duniya har ta kariya haka haka ne. To ka gani kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake al'amuransa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Saboda haka Allah shi ya san abin da ba ku sani ba. Allah ya maimaita wannan wato ainihin wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Karkashin ayan mene? Karkashin ayan da take magana wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, ko wa asa an takrahu shay'an kutiba alaykum.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
Na'am.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Na'am.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Na'am.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya sani, ku ba ku sani ba. Saboda haka Allah shi ilimin sa ba irin na mutane ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka tunda Allah ya ba da amsa wa wayannan mala'iku, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa allama adama al-asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa allama adama al-asma'a kullaha. Allah madaukakin sarki sai ya halicci wasu abubuwa, ai asma'ul ashiya, sunayen abubuwa na buƙata. Wa allama adama, sai Allah ya sanar da annabi Adam kullaha, dukkanin sunayen wayannan abubuwa, ai asma'ul ashiya, sunayen abubuwa, wa ma huwa musamma laha, da abin da ake kiransu. Fa allamahu al-isma wal musamma, sai Allah ya sanar da shi sunan abin da abin da ake kiran abin. To bayan yayi masa haka, ai al-alfaz wal ma'ani, lafuzan sa da kuma ma'anonin abun, kowane abu an faɗi sunan sa, an faɗi aikin sa, ƙarami a ciki da babba. Kalqasati, yalla da akwashin abinci sai da aka faɗa, da ludayi da cokali da sauransu. Summa aradahum, sai Allah ya bijiro da wannan abu, almusammayat din, ya kawo sunayen wa'annan abubuwan, sai ya bijiro su alal mala'ika wa mala'iku, imtihanan lahu, Allah domin ya musu jarrabawa, ya gwada musu darajar dan adam. Sai Allah ce hal ya'rifunaha am la? Allah yana so ya gwada musu sun san wannan abun ko ba sani ba. To fa faqala, sai ya ce musu anbi'uni bi asma'i haula'i, ku bani labarin sunayen wa'annan abubuwa. Fi qaulikum wa zannikum annakum afdalu min hadha al-khalifa, kamar yadda kuke tunani akan cewa da zaton ku akan cewa ku kun fi wannan khalifan da a kawo daraja da kima, to ga wasu abubuwa ku faɗi sunan su. Kamar haka Allah ya musu. Kala, sai suke cewa subhanak, tsarki ya tabbata gare ka. Eh, ba mu karanta ba. Qalu, suka ce subhanaka. Na'am.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu, sai suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, muna tsarkake ka, abin da ka bijiro a gare mu ba mu san sunansa ba, kuma bayan haka ba za mu iya saba umarninka ba. Subhanaka la ilma lana biwajhin min alwujuhi, ba mu da wani ilimi daga fuska daga cikin fuskokin sanin wa'annan abubuwa, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu iyahu shi, wato ainihin fadlan minka, a matsayin falala a gare ka, wato ainihin innaka antal alimul hakim, Allah kai ne al-alimu masani, al-hakimu mai hikima. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kawo musu wannan a matsayin imtihani. Ba wani abu da yake ɓuya wa Allah a cikin sama ko a cikin ƙasa, ko da abin misalin ƙwayan zarra ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake faɗa akan cewa la, sun ce la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da wani ilimi sai abin da ka sanar da mu. Wannan ya faru ne bayan Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kuma ya sanar da shi wannan abu. Kala, sai Allah ya ce ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Na'am.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Bayan sun riga sun mika wuya akan ba su sani ba, Kala, sai Allah ya ce, ya Adamu, ya kai annabi Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, gaya musu sunayen waɗannan abubuwan. Ay asma'ul musammayati allati aradaha Allahu 'ala al mala'ika fa ajazu anha. Sunayen abubuwan da Allah ya bijiro wa mala'iku suka kasa faɗan su. Sai a daga, malaman tafsiri suka ce su fatanya ne, su cokali, su kwanan abinci. Su mala'iku ba sa cin abinci. Su ibadun ne, la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa cin abinci su. Yawa. Yasa hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, manzo sallallahu alaihi yake faɗa, khuliqal mala'ikatu min nur. Allah ya halicci mala'iku ne da haske. Wa khuliqal janna min marijin min nar. Allah ya halicci wato ainihin aljanu ne da harshen wuta. Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. Allah sai ya halicci annabi Adam da abin da aka siffanta muku na tabo, rairayin tabo ba guda ɗaya ba, da sahara sahara, da baki baki, da kaza kaza. Duk haka ne aka samu Turawa, aka same mu baƙaƙe. Kuma ba mu sani ba mu ta ina aka samu, ta ƙasan ta ina ne. Ya aran ma kai naka kasan ta ina ne naka? Eh, Turawa dai kaga ai yanda ba su da ƙarfin jiki su, ina ga ta sahara sahara ne su. Eh, nasu da ce ta sahara sahara ne. Yawa, to mu kuma fa namu irin na gangam ɗin nan ne ko? Yawa. Yawa, saboda kasan bakin fata, bakin fata fa, wato kiran bakin fata sai Allah. Eh, kiran bakin fata sai Allah da kake kallo. Yawa, to shine. To haka Allah ya ebi ƙasa, ga sahara sahara, ga rairayi rairayi, ga mai damshi damshi, ga mai ƙarfi ƙarfi, aka hada aka mene da shi aka halicci annabi Adam. Shi yasa fat fat ya kasance wato ainihin zuriyan annabi Adam akwai baki, akwai fari, akwai ja da sauransu. Mutanen Indiyawa zaka ga halittarsu kamar su jajaye ne. Wayannan kuma Turawa kuma farare ne. Halittarsu yana kama, jan fatansu yana kama da mene? Da halittar Larabawa. Larabawa da Indiyawa kai sun fi kusa wajen halitta. Eh, sun dan fi kusa. Turawa kuma halittarsu su kuma daban. Eh, don ka dubi mutanen China, su ma fararen su kaga su kuma kalan nasu halittar daban haka. To sai kuma mu wai baki yankan Allah ko ake fada. Yawa da aran ma. Eh, a jima ana yi sai baki. Eh mana, ka zo mana ka gani mutum malam. Mutum yana kwasan kashi ne fa, ga kashin ya tara a gefe, ga kwata nan, kuma gashi ya gauraye dan wake yana ci a wajen. Allah sai bakin fata malam. Kuma ya gama ya girgiza kunun zaki ya sha, ya ɗauko zoɓo kuma ya sha, ya ɗauko alale tara. Wani asin ne wanda idan bature ci sai da daga shi a wajen. Mala, kuma kaga ya kada cebur kawai ya shiga fagen fama mala, ci gaba da aiki. Ne wani bature ne, irin injiniyoyi na Abuja, suna aiki da wasu abun nan, yaga wani lebura ya zo ya sayi dan wake, ya zo ya sayi gashi nan da suna, a ba taliya ba, a wannan ne, alale. Ya sayi dan wake, ya sayi alale. Yawa, kuma ya ɗauko manja ya zo ya saka, ga yaji, ya abin nan ya hada a kai, ya cakuɗa, kuma ga wake ya cakuɗa ya ci. Ga wani zoɓo, ya ga an buɗe zoɓon sai da wani kumfa tukunne ya fita. To shi dai ya dai tsaya dai, ya zauna dai yana kallon sa tukunna. Yawa, yana jira dai wai ya gama ci ya mutu a wajen. Eh, yana jira ne ya gama ci kawai ya mutu a wajen. Eh, shi ne kuma ya ga ya ci ya juya cebur kawai ya hau aiki mala. Bana dan bakin fata kenan mala. Shi ne. Ka san su halittar da Allah ya musu yanzu, balarabe, barin ga maka, sauro ɗaya sai hana shi bacci. Ta mufa. Yawa. Larabawa ko a ofis ne suka zo za su shiga ofis suna aiki a nan, ya kaga mutum sai ya zo ya feffesa shantos tukunna kafin ya shiga. Yawa. Idan akwai kukan abin nan, ko in ya samu kukan sauro guda a ɗaki bai da nutsuwa. To kai kuma da shi kake matashi ma gaba ɗaya. Shi ne.
To ko a jikinka, to kaga kenan Allah kenan haka ya halittar mutane mabambanta juna haka. Shine shi yasa Bahaushe ya cire Hausa ya ce wai Allah ɗaya gari banban. Shine Allah ɗaya ne. Ka san wannan tauhidi ne fa? Allah ɗaya ne tak, ɗayan ɗaya, amma gari banban, halittar mutane iri iri. Ga su nan yadda Allah ya yi su. Allah ya sa mu dace. To shine annabi Adam a lokacin Allah madaukakin sarki ya sanar da shi sunayen abubuwa, sai ya daga, in an daga masa wannan sai ya ce wannan fatanya ne. An daga wannan ya ce to fatanya me amfanin sai ce ana noma da shi ne. Allah ya gaya masa amfanin abu. Wannan fa sai ce cokali ne, abinci ake ci da shi. Wannan fa tukunya ne, ana dafa abinci da shi ne. Wannan fa randa ne. Su duk san wannan ba, ba sa cin abinci. Mala'ika ba abin da ya hada shi da abinci. Shine wannan fa wannan cokali ne, wannan fa kaza ne, wannan fa haka annabi Adam ya dinga faɗan su. Kaga yanzu sun tabbatar da cewa akwai hikiman da Allah madaukakin sarki ya ɓoye kenan akan wannan. Kala da Allah ya ce, sai Allah ya ce musu bayan ya gama faɗa, kala sai Allah ya ce musu alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Allah ce ashe ban gaya muku ba, ni ne masanin abin da ya buya a sama da ƙasa. Wa huwa ma ghaba anna, shine dukkanin abin da ya ɓoye muku. Falam nushahiduhu, duk abin da ya ɓoye mana ba ma iya ganin sa, to Allah yana sanar da shi. Fa idza kana aliman bil ghaibi, to idan Allah ya kasance masani ne akan gaibu, fa shahadatu min babi aula, abin da ake ganin sa to ai wannan mai sauƙi ne Allah ya san shi. Wa a'lamu ma tubduna, Allah ya ce na san abin da ma tuzhiruna, abin da kuka bayyana, wa ma taktumun, da wa ma kuntum taktumun, da abin da kuka ɓoye. Summa amarahumullahu ta'ala bisujudi li Adam. Yanzu Allah cikin hikimarsa ya ɓoye zai sa su gaishe da annabi Adam, amma sai ya gwada musu wani daraja. Me wannan darajar? Shine ilimi. A da a tunaninsu cewa sun fi shi, yanzu Allah kafin ya sa su gaishe shi sai da ya ɗaukaka shi a kansu da ilimi. Ina fata kun gane? Yawa. Sai da Allah ya ɗaukaka su da ilimi. Shi yasa ilimi shi ke faɗaɗa rayuwar al'umma, ilimi shi ke maida ɗan da bashi da gata ya zamo mai gata, ilimi ke maida bawa ya zamo shugaba sosai. Ɗan da ba kowa ba, ba a jinsa a bakin komi, ba a ɗauke shi a bakin komi ba, in yayi karatu sai ya zo ya mulke ku. Nawa aka yi, nawa ake kan yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yasa ilimi yana da kima, yana da daraja, musamman idan za a yi aiki da shi. Ina fata an gane wannan kenan. Amma tattare da haka sai Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. A gaba da dukkanin wani mai gadaran cewa na da ilimi, to akwai mai ilimin da ya fi shi. Shine ai ku tuna da Annabi Musa mana alaihi salatu wassalam, lokacin da ya ce a yanzu yana ganin duk duniya babu wanda ya kai shi ilimi. Sai Allah ya ce masa a'a, tafi, ka tafi can jikin wani ruwa zaka je ka tarar da abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Allah ya ce zaka samu mun bashi wani ilimi ɓoye wanda baka da shi. Amma wannan bai halatta ilimin min ladunni ba. Ilimin min ladunni tsafi ne. A ba wani magana ilimin min ladunni, babu shi, babu wannan. Tsafi ne ilimin mukan da ƴan ɗarika suke fama da shi. Wannan ba ilimin addini ba ne, tsafi ne. Duk wanda ya mutu yana koyan ilimin min ladunni wuta zai je in bai tuba ba. Dan tsafi ne. Tsafi kuma kafirci ne. Ina fata an gane. Tsubbu ne, tsubbu kuma kafirci ne. Yawa. Don haka kuma Annabi Musa ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Qala sai ya ce masa lan tastati'a ma iya sabara. Qala sai ya ce masa wa kaifa asbiru ala wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra? Qala sai ya ce to amma fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Amma ana zuwa matakin farko, tun ajin farko yi tambaya. Fantalaka hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litugrika ahla qala qad ji'ta shay'an imra. Kaga ya dinga tambaya, an ce kada yi tambaya, amma kuma yake dinga tambaya. Shine to saboda haka kaga Allah yana so ya gwada masa cewa a gaba da shi akwai wanda ya fi shi ilimi, shine Khidir. Khidir kuma annabin Allah ne. Khidir annabin Allah ne.
Ka san da wannan 'yan ɗariƙa suke fakewa, su ce wai Khidir waliyi ne yafi annabi. Ƙarya ne. Khidir annabi ne. Sai su ce to ai gaba da cewa kenan Shehu Tijjani da yiwuwar ya zo da karaman da yafi na annabi. Tun daga Khidir nan shi waliyi ne, amma an haɗa shi da wa? Da Annabi Musa, kuma ya zo yafi Annabi Musa ilimi. To me suke, ina suke hara? Shehu Tijjani karamansa ta fi tawa. Haka ne, nan suke hari. Dama su fito kai tsaye sun san sun taro match ne, ba za su iya ba. Eh, sun taro match, ba su da 'yan wasa. To sai su ajiye. Sai su ce maka a'a, ai ga Khidir nan shi ma kaza ne. Duk wani ɗan ɗariƙan da ya cika ɗan ɗariƙa, ba annabi ba ne a gabansa, shehunsa ne a gabansa. Shi yasa suke cewa idan shehunka ya aike ka, a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani ya ce idan shehunka ya aike ka, aka kira sallah, an shiga sallah, ka ji fa, to ka kyala sallan ka tafi aikan shehu. Ka kyala sallan aran ma, ka ji fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza sami'an nida, iza sami'tumun nidaa falam tujib fala salata lahu illa min uzrin. Manzo Allah ce duk wanda ya ji kiran sallah, yana ji aka yi sallah, aka shiga sallah, aka fito a sallah, bai je yi sallah ba kuma bai da uzuri na rashin lafiya ko bacci ko bai ji ba, manzo Allah ce bai da sallah sai dai idan na da uzuri. Gama suka ce idan shehu ya kira ka, ya aike ka, ya ce tafi can ka je ka ɗauko buzu, ko shehu ya ce maka tafi can ka je ka kira masa wani muridi, kana zuwa kawai sai ka samu ana kiran sallah, to ka haƙura da sallan da kiran sallan, ka tafi ka je ka aikan shehu. Wannan addinin ɗariƙa kenan, ba addinin musulunci ba. To shi ɗan ɗariƙa haka yake, ba su ɗauki annabi akan kimar da Allah ya masa da darajar da Allah ya masa su ba shi ba idan ana maganar shehunansu, amma da su maka ƙaryan suna son annabi, kuma sun fake ne da ƙaryan son annabi don su jawo wawaye. Idan yau suka ce maka maulidin Shehu Tijjani da su haɗa mutane, ba za a ji ba. To amma da suka ce maulidin annabi ne, sai suka ebo yaɓe-yaɓe, suka tattaro 'yan iska, suka tattaro mutanen banza, suka tattaro 'yan sharholiya, suka tattaro 'yan gaɗa, duk suka kawo su. To anan kuma idan ka je wajen maulidin sai zama ba annabin ake faɗa ba. Sai motoci 10 sun wuce da waƙan in ya sai ka ji wani ya wuce da ya manzon Allah ɗaya. Amma sai an wuce da mene? In ana matarka ta aihu, aikin gausi ne. Allah ya ƙarya kuke yi. Yawa, in matarsa ta, mu dai idan iyalanmu sun samu ciki, aikin Allah ne. In baka canja ba kuma zaka mutu kafiri ne ai. Haka abin yake. Wallahi in baka canja ba, in dai a zuciyarka kana ganin idan ka samu aikin gausi ne, in ka rasa aikin gausi ne, in matarka ta aihu aikin gausi ne, in ciki ya zube aikin gausi ne, in ka yi kuɗi aikin gausi ne, an yi gobara aikin gausi wai. Wallahi tallahi in ka ƙi ka canja to za ka mutu arni ne. Arni da ka mutu, tantirin arni, haka za ka mutu. Shine. Ina fata an gane ai. Saboda haka duk abin da mu muka samu Allah ne, in mun rasa ma Allah ne. Yawa, ba gausu a cikin lamarin mu, gausin banza, ina ruwan mu da shi? Yawa, ba abin da ya hada mu da shi. Yawa, da samuwar gausu da rashin sa duk ɗaya ne a wajen mu. Yawa, ina fata an gane ai. Saboda haka mu idan mun samu aikin Allah ne, kaji namu kenan. In mun rasa ma aikin Allah ne, ba ruwanmu da wani. Yawwa, to wannan shine. Saboda haka ina suke hari? Idan kaga dan, in kaga dan Tijjaniya na jijiyar wuya, wallahi ba annabi ba ne a gaban sa. Wani katanga ake so a rusa. Sai suka fahimci idan wannan katangan ta rushe, in wannan katangan ta rushe, to shehunansu sun zamo banzaye, ba su da amfani. Ba ka suka zo suna mana ƙarya ba. Yawa, wai magana muka yi suke cewa wai duk waɗanda suke zagin Salatul Fatin nan Wai ai da dama wai duk iyayenmu da Salatul Fati aka daura auren su. Muka ce eh, in kun san na faɗa ba ku san na mayarwa ba. To idan kuka ce yanzu iyayenmu lokacin da aka tashi aure an ce ai Fatiha da Salatul Fati a auren iyayen 'yan shekara 30 40 duka an yi irin wannan auren. A lokacin iyayenmu ba su gane ba, karatun bai je musu ba, kuma su ba 'yan ɗariƙa ba ne don ba su karɓi ɗariƙan ba. Ɗariƙa kuma Shehu ya ce ba ka zama ɗan ɗariƙa sai ka karɓa. Kuma su ba sa wazifa. Haka ne? Sai muka ce to mun ji shi Shehu Tijjani tashi uwar da me aka ɗaura aurensa. Idan kuka ce a'a yau mu muna zagin wa, muna cewa Salatul Fati bata da asali, wai da shi aka ɗaura auren iya mutu, tashi uwar ita da me aka ɗaura nata? Ai lokacin da aka ɗaura auren uwarsa shi ma ba a kawo Salatul Fatin ba. To auren uwarsa bata ɗauru ba. In kuka ce mana shegu, shi ma shege ne. Haka ne? Yawa. Shi ne. In kuma mu ƴaƴa ne, kun yadda shi ma ɗa ne, shi ma aurensa ba a yi ne ba. Ba a saka Salatul Fatin ba, to mu ma ƴaƴa ne daren daƙam. Malam, head to head abin ya fita. Yawa, ku sake gaya mana bakar magana ku gani. Yawa, shine magana malam. Allah ya samu wange lafiya. Saboda haka ƴan ɗariƙa da kake kallon su, karka zata annabi ne Allah a gaban su, a'a, shehunan su su ne abin da suke duba ko da yaushe. Allah ya sawake. Allah ya ɗaukaka annabi Adam ne bisa ilimi. Saboda haka sai Allah ya ce wa a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Hadisi ya tabbata Sahihul Bukhari hadisi na 6227, wanda Imam Muslim ya kawo shi hadisi na 2841 daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala ya ce khalaqa Allahu Adam ala suratihi tuluhu 60 dira'an. Yace Allah ya halicci annabi Adam akan surarsa, akan siffansa. Annabi Adam yana da tsawo zira'i 60. Zira'i 60 fana da yawa ba. Zira'i fa shine daga nan zuwa nan. Zira'i ɗaya kenan. Zira'i ɗaya haka. To yanzu haka haka so 60. Fol ɗaya kenan? Ya kai tsayin fol? Zira'i 60 ya kai kafa nawa kenan? Tsayin fol kafa nawa ne na injiniyoyi suke? Kafa 50 kenan? To kaga idan lissafin namu ya fita daidai, to kaga kafa 50 fa ba fa ƙaramin halitta ba ne malam. Kafa 60. Zira'i 60 ba? To haka tsayin annabi Adam yake. Kaga duk inda kake da ka hange shi kenan. Haka ne? To a wata ruwayan ta da bai ce to ba a gushe ba Allah yana rage halittar mutane har shine aka dawo kamar yadda mene? Kamar yadda muke a yau. Amma duk da haka kana samun dogaye cikin halittun al'umma, Allah madaukakin sarki kan halicci wasu dogaye haka. Kala ya ce falamma khalaqahu, lokacin da Allah ya halicce shi, kala sai ya ce masa idhhab, Allah ya ce masa je ka, fasallim ala ulaika nafar min almalaika, kaje kai sallama ma wayancan tawagan na mala'iku, julusun wanda suke zaune, fastami ma yuhayyunaka, ya ce sai ya ce fastami ma yuhayyunaka, ka saurari abin da da su gaishe ka da shi. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatika, shine abin da zai kasance gaisuwa a gare ka kai da zuriyanka a nan duniya. Faqala sai ya ce assalamu alaikum. Annabi Adam yana zuwa sai je same sai ya ce assalamu alaikum. Faqalu suka ce masa assalamu alayka wa rahmatullahi. Sai suka ce kai, sai ya ce musu amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sai suka ce masa kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahamansa. Fazaduhu wa rahmatullahi, sai suka ƙara masa wa rahmatullahi da rahman Allah. Fa kullu man yadkhulul janna ala surati Adam, duk wanda Allah zai sa shi a aljanna zai koma irin halitta annabi Adam ne, zira'i 60 za a kai ka kafin Allah ya saka aljanna.
Ala surati Adam falam yazal al khalqu yanqusu ba'du hatta al'an. Yace tun daga wancan lokacin Allah bai gushe ba yana rage tsayin halittun jama'a, har a yanzu ana ragewa har aka dawo inda muke. Mun ji yadda abin yake? Wannan kenan. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Imam Muslim ya ƙara da cewa yake cewa idza qatala ahadukum, ya ce idan ɗayan ku fada ya hada shi tare da ɗan uwansa, falyajtanibul wajha, ya nisanci fuska, kada kamari mutum. Fa inna Allaha khalaqa Adam ala suratihi, domin Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam yayi masa fuska, fuska ya fara. Kuma Allah madaukakin sarki shi ma na da mene? Yana da fuska. To akan wannan ne wajen tatabursa da aka ce da yana cikin, ina ga hadisan da idan ba zan manta ba, kaman ko na masussuka musassakatu dajjali yake yin magana akai, sai ya ce wai ai gashi nan Imamu Muslim ya ce Allah ya halicci annabi Adam ne akan irin fuskansa. Wannan jahilci ne. A'a, kai jahili baka fahimta ba ne. Ba haka Allah yake nufi ba, ba haka manzo Allah kuma yake nufi ba. Yanzu Allah yana da hannu. Me ya ce? Yadullahi fawqa aydihim. Na'am. Yadullahi fawqa aydihim faman nakasa.
Yadullahi fawqa aydihim.
Faman nakatha.
Faman naqasa fa innama yanqusu ala nafsihi.
Na'am, tabarakallazi biyadihi almulk.
Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Allah yana da hannu, amma hannun Allah ba irin na mutane ba ne. To yadda Allah ya ce yana da hannu, ai dan Adam na da hannu, annabi Adam na da hannu, agogo yana da hannu. Hannunka irin hannun agogo ne? Hannunka ba irin hannun agogo ba ne. To haka Allah madaukakin sarki yana da hannu kuma ba irin hannunka ba ne. Shikenan. To irin wannan ne abin da ya zo a wannan hadisin. Annabi yake cewa idza qatala ahadukum, idan ɗayan ku fada ya hada shi tare da ɗan uwansa, falyajtanibil wajha, ka nisanci marin fuska, fa inna Allaha khalaqa Adam ala suratihi, dan Allah ya halicci annabi Adam yana da fuska, shi ma kuma Allah yana da fuska, amma ba Allah ya halicci fuskarsa irin na annabi Adam ba, ba haka Allah yake nufi ba. Saboda annabi Adam na da hannu, amma hannunsa ba irin na Allah ba ne. Hannun Allah duka dama ne, mu kuma muna da hannu da muna da hagun da mene? Da dama. Akwai hannun agogo, ba irin hannunka ba ne. Ba irin hannunka ba ne. To saboda haka yanzu dan akwai hannun agogo sai mu ce yanzu kai baka da hannu kenan? Saboda agogo na da hannu? La. Kamar yadda wato ainihin sauran hadisan da suka zo akan sifat ake fassara su, haka ake fassara wannan wajen. Shi yasa Ibnu Taymiyyah al-Harrani, Ibnu Taymiyyah hawan jinin yan bid'a, yake cewa lafzu sura fil hadis, ya ce lafazin sura na halitta na fuska a wannan hadisin kasairi ma warada min al-asma'i was sifat, ana ɗaukan hukuncin sa ne kaman hukuncin sauran sunayen Allah da siffofinsa, allati qad yusamma al-makhluq biha, wanda Allah na iya kiran halittu da shi, ala wajhi taqyid, akan fuska na takaitacce. Fa idza wa idza utliqat ala Allah ikhtassat bihi, idan aka sake irin wannan siffan wa Allah to ta keɓanci Allah, Allah baya kama da na mutane. Mislu al-alimi, kaman kace masani. Dan adam in yayi sani akan ce wani na da sani akan kaza, amma sanin sa irin sanin Allah ne? Ya isa? Shi sanin dan adam sani ne wanda yake naqis, amma sanin Allah fa qala ilmuha inda rabbi fi kitabu la yadullu rabbi wala yansa, ba abin da Allah yake cin masa na mantuwa ko na bata akan wani abu. Dan adam na da iko, akwai inda yake da iko. Allah kuma ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Ikon dan adam irin na Allah ne? A'a. Ar-rahimu, Allah ya siffanta annabi Muhammad da suna mene? Rahim. Amma kuma rahim dinsa, rahamansa irin na Allah ne? Na Allah ya ce laqad ja'akum min rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Na'am.
Azizun alayhi ma anittum.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Kaga dangane da mu'minai yana tausayin su, yana jin kansu. To jin kan Annabi Muhammad irin na Allah ne? A'a. Shi Allah wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahaman Allah ya mamaye ko ina, ya mamaye kuma kowa. An gane? Sai ya ce was-sami'u, Allah na ji, mutane ma suna ji. Jinka irin na Allah ne? Yanzu abin da yake faruwa a nan a railway bakin hanya ma baka jin sa, amma shi Allah yana jin komi. Albasiru, Allah na gani. Ganin ka irin na Allah ne? Kai ganin ka ma ba irin na shaho ba ne. Shaho yakan hangi abu tun daga ina? Daga sama. Daga cikin technology idon shaho aka samo kyamara. Shine saboda idonsa yadda yake hango abu. Mikiya kenan. Daga mikiya ko daga mikiya. Yace wa nahwi zalika, da makamantan haka. Duk irin waɗannan hukunce hukuncen irin su ne ake yawa. Saboda haka to ina mafita akan irin wannan da Allah ya ce ya halicci Annabi Adam akan irin surarsa? To wanda muka gane abin da baka da ilimi akai baka san shi ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mini
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لسعبا واستكبر وكان من الكافرين.
Allah madaukakin sarki bayan ya halicci Annabi Adam, kuma kun ga abin da ya darajanta shi da shi na ilimi, sai ya ce musu wato ainihin sai ya ce musu wa idh qulna lil mala'ikati, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa mala'iku usjudu li adama, ku je ku yi sujada wa Annabi Adam, sujada irin ta gaisuwa. Fasajadu, dukkanin su suka yi sujada, illa iblis, sai dai iblis. Aba yaki, wastakbara, ya shiga girman kai, wa kana minal kafirina, sai ya kasance daga cikin kafirai. To me yasa shi shedan yaki? Akwai malam mai littafin Qisasul Qur'an, kamar yadda ya kawo yake cewa a farkon halitta, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya halicci gangan jikinsa sai ya bashi na dan wasu lokuta kafin a busa masa rai. Tun a lokacin shedan yake gwada hasadansa da shi, sai ya zo ya shiga ta bakin sa ya fita da ruburansa. Sai dubi wannan ne wai aka halitta, dubi wannan kaza ne. Ka san hasada shegiyar aba ce fa. Shine to yana cikin abin da ya faɗa, a asjudu liman khalaqta tina, shin yanzu zan yi sujjada wa abin da ka halitta, aka halitta da tabo, da tabo? Shi yana ganin wannan faɗuwa ne a wajensa. To amma Allah madaukakin sarki sai ya sa darajan wa? Darajan shi Annabi Adam yafi darajan wa? Yafi darajan shedan. Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam ne da mene? Da tako. Shi kuma shedan Allah madaukakin sarki ya halicce shi ne kamar yadda yake faɗa suratul Kafi, yana faɗa. Minti nawa? Shi shedan kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Sai Allah ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya wa hum lakum adu bi'sa lizalimina badala. Shi shedan ya kasance kana minal jinni ne, fa fasaqa an amri rabbih, sai ya kauce wa al'amarin Allah, ya fita kan biyayya wa Allah. To sai Allah madaukakin sarki yake faɗan matsayinsa. Allah ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni, yanzu za ku riƙe shi a matsayin majibincin lamari ku ƙyale ni, inji Allah madaukakin sarki. Wa hum lakum adu, alhali shi abokin gaban ku ne na gaskiya. Bisa lizalimi na badala. Saboda haka babu shakka shedan abokin gaban mu ne, abokin gaba ne number 1. Allah abokin gaba ne number 1 sosai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ayyuhan nas inna wa'dallahi haqq. Na'am.
يا أيها الناس إن وعد الله حق.
Na'am.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Sai Allah ya ce inna shaytana lakum adu.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Innama yaɗu hizbahu.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce ya ayyuhan nas, Allah ya ce ya ku mutane, inna wa'adallahi haqq, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Sai Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Sai Allah ya ce inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Lalle shaydan abokin gaban ku ne, ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Duk wanda ya riki shaydan a matsayin masoyi, to babu shakka ya shiga uku. Innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaydan yana kiran tawagansa, yana kiran mutanansa dan su kasance daga cikin mutane yan wuta. Allah ya kiyaye. Saboda haka shedan abokin gaban mu ne, mu riƙe shi a matsayin abokin gaba. Babu yadda za a yi, shedan halitta ne da sanadin fitanka a gidan aljanna. Sanadin fitan mu a gidan aljanna shedan ne. Yawa, shedan ne. Saboda haka a yau duk abin da zaka samu wanda ya saba wa umarnin Allah ƙarƙashin hanyar shedan, to ba zai zame ma alkhairi ba. Wannan abin sai ya zame maka nadama a filin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka shine sai Allah madaukakin sarki da ya gaya musu su yi sujjada wa Annabi Adam, su sun yi. Fasajadu illa iblisa, duk suka yi sai dai iblis yaki. Ka aba wastakbara, yaki, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kore shi. Sai Allah ya ce wa qulna ya adamu uskun. Babu lokaci malam, ina ga sai dai mu tsaya a nan ba ko? Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, idan muka zo sai mu tashi wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjukal janna. Saboda ya riga shedan ya riga ya yaudari. Zamu ji bayan shigan su aljanna ya yaudari wato ainihin Annabi Adam da matansa, kamar yadda ya zo a suratul A'raf yayi ishara akan wannan. Gobe insha Allah ta'ala ma ji wannan. Shi Annabi Musa da yake Fir'auna ya sha fama da Fir'auna. Bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya daga shi bayan ya rasu kenan. Allah madaukakin sarki ya daga shi zuwa sama. Wani lokaci ya nemi Allah madaukakin sarki ya hada shi da Annabi Adam, yana so zai masa wata tambaya. Sai Allah madaukakin sarki ya hada su. Annabi Musa ya ce, ya Adam, akwai tambayar da nake so in maka. Ya ce anta abuna wa jadduna, ya ce kai ne babanmu, kai ne kakanmu. Wai dan Allah yaya aka yi, me yasa ka yadda ka bi ra'ayin matanka aka sauko da mu daga aljanna, gashi yanzu sai mun fafata ake samun ta? Wannan ita ce tambayar da shi yake so yayi a bashi amsanta, kuma Annabi Adam yake neman amsa a wajensa. In ba din ya ce in ba din zunubinka ba da bin ra'ayin matarka, da yanzu mene? Da yanzu muna can aljanna ba ruwanmu. Yawa, yanzu gashi nan an zo an sauko na taliya sai ka nema. Yawa, wata ran ma ka fito ba za ka samu ba. In ka zage ka ce iya halal kake nema, ka sha wahala, ka ci haramun kuma ka haɗu da Allah. Yawa, ta'abun kenan kullu hal haya. Duka ɓangaren ba sauƙi, ita ba rayuwar duniya duka ba sauƙi. Ka zauna a talauci, fitina da rigingimu ya ishe ka, bashi ma sai ya sa ka bar gari. A baka kuɗin yayi yawa, ba kwanciyar hankali, ba nutsuwa. Kwanciyar gidanka man kai wasa ya fi ƙarfin ka yanzu. In ya zama na kai a family kai kaɗai ne mai dama dama, kullum gidanka da falonka fili ne na mene, fagen koke-koke ne. Iya wannan ma ya isa tamfan ka ya dinga hawa. Wannan fa shine dukiyan, ba wani abu ba. To ina ci gaban yake, ina hutun yake? Sai saboda haka da ba din abin da kai ba, ba din ka bi ra'ayinta ba, da yanzu muna can bakin mu alaikum. Shine Annabi Adam ya ce to na ji, ya ce anta Musa allazi istafaka Allahu bi risalatihi wa bi kalamihi. Kai ɗin nan dai kai ne dai Annabi Musa wanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe ka da annabcinsa, kuma ya zaɓe ka da magana, yayi magana da kai, wa kallama Allahu Musa taklima. Yace kama wajata fi taura, ya ka samu a taura Allah ya faɗa kan cewa zai halicci wata halitta, in ya halicce ta za ta iya saba masa, zai abin nan, zai kuma sauke ta.
Yace na samu a Taura kafin a halicce ka da shekara 40 Allah ya rubuta cewa zai halitta, halittar nan za ta iya sabawa kuma a sauke ta. Yace to dan me yasa zaka zo kana zargi na kan abin da tuntuni kaddaran mu ne duka da ni da kai? Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa. Manzo Allah ya ce sai annabi Adam ya karya gwiwan Annabi Musa, sai annabi Adam ya ci galba akan Annabi Musa. Saboda haka Annabi Musa, annabi Adam bai da laifi, Annabi Musa kuma bai da laifi shi ma da ya tambayansa. Dan tsakani da Allah Fir'auna ya bashi wahala. Magana ta gaskiya kenan. Yawa, annabi Adam, Annabi Musa ya sha wahala a hannun Fir'auna. Shine. To saboda haka ya ce kaga da duk wannan abu, duk matsalan ka ne da kai da matarka, da muna can ba ruwanmu, ba wani maganan arne, ba wani maganan kafirci, babu shi. Muna can, yawa, abinci ba sai an saya ba, yawa, jinya ba sai ka biya ba, ba ma a jinyan aljanna, babu ma jinyan, babu ita. Duk a nan ne fitina ne, a nan aka same shi. Allah ya kyauta. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan shine tarihin kakanmu. Asalin ka ƙasa ne, kuma dai ƙasan nan cikin ta zaka koma. Alam naj'alil arda kifata ahya'an minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Sai gobe idan Allah ya sa muna cikin rayu, in muka zo sai mu tashi wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjukal janna. Aya na 34 kenan muka tsaya ko insha Allah ta'ala. Akwai mai tambaya? Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Magana ishin ɗariƙunan da suke akan kai.
Na'am, maganar ishin yan dariƙa akan Khidir.
Allah riga ya binne su.
Na'am.
Da Allah ya zo ya lissafo Annabi Musa a cikin ulul azmi na rusul.
Na'am.
Da kasancewa ya je ya nemi ilimi, wani ilimi a wurinsa, ba shi nuna cewa ya fi shi daraja ba.
Sosai.
Haka Allah ne ya tashi.
Sosai. Allah da ya tashi kawo ulul azmi minar rusul. Ƙarin bayani. Wa idh akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Su biyar ulul azmi minar rusul: annabi Muhammad, annabi Isa, annabi wa, Annabi Musa, annabi wa, Annabi Ibrahim, sannan annabi wa, annabi Nuhu, su biyar. Wayannan su ne ulul azmi minar rusul. Ga Annabi Musa na cikin su, Khidir kuma annabi ne, baya cikin ulul azmi minar rusul. Amma Allah ya haka ne wa Annabi Musa dan ya gwada masa ko wanda ya fi shi ilimi. Saboda Khidir annabi ne, ba waliyi ba ne. Mu fahimtar mu kenan, Khidir annabi ne. Ina ba ta an gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya datar da mu. Na'am. Na'am malam.
Wannan game da girman mata da suke tambaya.
Na'am.
To ai akwai mazaje da in kuɗin cefanen ya rage. Suna cewa su ma ai da sun ƙara. Wai
Dangane da rigiman kuɗin cefane da ake yi. Shi dai wannan maganar ragowar kuɗin cefane, mata su kullun neman mafita suke a kansa. Kuma shi abin da ya rage na kuɗin cefane, matuƙar kika ci ba hakkinki ba ne, zaki biya. Ko ki biya a nan ko a biya da ladanki. Saboda tu'addunna huquqa ila ahliha hatta yuqada lishatil jadha'i min ashatil qarna. In Allah zai karɓi hakkin akuya mai ƙaho a bawa mara ƙaho, to kuɗin cefane in ya rage dole ki dawo da shi. Abinda ake magana shine suna cewa ai a lokacin da wani lokaci mazajen ba sa ba da cefane ya cika. Saboda haka abin da ta rage, in ta rage sai ta ɗauko shi sai ta yi mene, sai ta yi kwabarin ɗinsa a can. Wannan abin saboda haka ta samu mafita kenan. Me yasa ba za ki yi gaskiya ba to? Ai Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Idan miji bayi da shi a lallaba ba matsala ba ne. Amma idan ya zamana abin da ya rage din wanda kika rage kin faɗa masa kan na cika na yi kaza, shikenan. Ya koma taskan gidansa ne. Anan ne ake samun mafita akan khuzi ma yakfiki wa bunaki bil ma'ruf. Ki riki abin da zaki ci da ke da ƴaƴanki, abin da zai ishe ku da kyautatawa. Amma duk abin da ya rage na taskan miji dole ki bashi kuɗin sa. Wannan shine gaskiyar magana kawai.
Yawa, saboda idan ya ran da ya gane cewa akwai abubuwan da yake raguwa wanda ba a bashi, rashin gaskiya da rashin amintuwa da zargi zai shiga tsakaninku. To kuma da zaran zargi ya shiga kan hidiman rashin yadda tsakanin miji da mata, kaga an ruguje, an fara ruguje hidiman aure. Zaman aure ya fara rugujewa kenan. Ina ba ta an gane. Duk da da yawa daga cikin matayen ba sa iya bambance tsakanin gyara da zargi. Mace ce da ta zo ta wai ka kama ta tana chatting da wani ƙato, amma kuma ɗan uwanta ne, ɗan uwanta ne, tana da aure. Idan ka zo ka yi magana kan cewa tana chatting a gidanka da ɗan wani babban su, kai ka ja mata kunne, kai mata bana, ce wai kana zargin ta kenan. A'a, jan kunne ake miki, jan kunne daban, zargi daban. In ma zargin ne aka miki, baki kika jawo ba? Shin mijinki bayi da hurumin da dai zargin ki ne idan kin yi abin zargin? Yana da shi. Ke kika jawo abin zargin, dole a zarge ki. Ballantana a samo wani friendship, wani abin nan ɗinku ne, in charge ɗinku ne na office, wai ya zo yana kiran ki a waya. Shi ya ɗauke ki aiki? Me alaƙar ki tsakaninki da in charge ɗin office ɗinku? Me alaƙar ki da principal ɗin makarantar ku? Me alaƙar ki da shi? Headmaster makarantar ku, ina ruwanki da shi? Makaranta, daga makaranta alaƙar ku ya yanke. Amma sai kaga munafunci ya shiga. Mace matan aure bata kimanta aurenta ba, ta zo tana koyarwa a primary, ta shiga adashe da maza, principal ya zo na kiranta, headmaster na kiranta, wani na kiranta, in charge na kiranta, malami na kiranta, teacher na kiranta, ko matan aure ne a watse, ba su san mutuncin aure ba. Ba kima, ba darajar ta kai, ba kimanta kai a cikin wannan. To ne shine abin da muke faɗa akan cewa a gyara. To ballantana kuma na hika akan mene, wani abu da zai zo ya hada, wai sun taba karatu ne tare da shi. Course mate ko tsinanne mate ne. Idan ba tsinanne ba, me hada ka da matan mutane? Mala, mace da aurenta, me hada ka da ita? Kwarto mate shine. Ba abin da ya hada ka da matar wani. Tsakaninka kai da matar wani, inda mijinta akwai bukatan wani abu wanda dole dole za ka yi magana da ita, kira mijinta ko ka gaya mata, nemi izini a wajen mijinki, za mu yi magana da ke akan kaza. In taki, ka datsa alaka tsakaninku kawai. Ba abin da ya haɗa ka da matar wani, ka kiyaye kanka in kana neman zaman lafiya. Abin da shari'a ta sani shine kawai ita mijinta ta je ta riƙe mijinka, ta kai ma ka je ka riƙe matarka. Da irin haka ne matan aure da yawa a yau aka koya musu yawon zinace zinace. Da irin wannan course mate ɗin, kwarto mate, fasiki mate, irin wannan shine duk da wannan aka koya shine. Yawa, kaga ustaz an zo ana zargin sa, kai ka haifar da zargi wa kanka. Kana ustaz, mai haɗa ka da matar aure? Ba abin da ya haɗa ka alaka da ita. Ta je ta yi damuwarta, ta kashe subject ɗin gabanta kawai. Makaranta ya haɗa ku, ta zo makaranta, daga makaranta ba kai ba ita, ta kama gaban kanta. In ta kira ka waya, ka kashe mata wonin. Amma sai ka samu wasu har suna hira da matan mutane. Yawa, shine ai kamar maganan da jiya nake yi, shekaran jiya ne kai nake ji, nake akan nake gargaɗi wa malaman fashion. An fara samu zaurawa sun fara samu ta ɗabi'a na wannan tafsirin mata da ake yi. Dan haka in gari yayi shaye, ka ji wata bazawara ta turo, wallahi zaman hulan ustaz din, zaman hulan aran ma ne ke burge ni, saboda haka tana son shi. Malam, wannan abun kuna kallon sa kamar abun dariya ko? Na rantse da Allah zai jawo fitina wa addinin musulunci. Filin tafsiri ne mata suke so su mai da shi fagen iya shege. Yawa, fage ne na zuwa zaurancinta. Zawarci take, ashe ba tafsiri yake kawo ta ba, zawarci take zuwa yi. Ta kalli mai tafsiri, ta kalli aramma. Ashe ita duk ayan da ake karanta ba a nan take ba, a ina take ita? Ashe hulansa da murmushin kawai shine a gabanta. Aramma. An samu barna a cikin addini mala. Barna zai shiga ciki. Yawa. Da kuma a irin haka ne kaga malaman fashion sun take makashiyan, wai mutum zai tafsiri sai ya ci har man baki sai ya saka a gaban matan mutane ba. Ka sa man baki, ka ɗauko uban babban riga, hula tana sheki, to mawa kake yi? Matan mutane? Matan mutum ta tafi gida tana taɗin ka? Kana malamin addini?
Wannan ita ce gaskiya mai tsami mai ɗoyi, wanda in an gaya musu shi ana zagin su. Kuma gaskiya ne, gashi kowa na gani barna ce. Wai idan an batta, wai ai shiru. To ai shiru saboda me? A bata addinin? A ruguza addinin? A bata shi. Shikenan kawai malaman fashion su a ba su su yi abin da suka ga dama da wannan addinin. Yanzu an koma ana, yanzu zaurawa sun koma suna mene? Suna zawarcin aramomi a wajen tafsirin mata. Matan mutane sun koma suna kwashe labarurrukan malamai, malaman fashion masu manyan riguna suna kaiwa cikin ɗakunan su. Maimakon ta yi taɗin mijinta, tana taɗin malami da babban rigarsa da hulansa mai sheki. Da sunan addini ake wannan abu. Ha! Saboda haka wallahi wannan fitina ce wacce ya kamata a yi wa tukar hanci. Saboda haka malaman fashion masu tafsirin mata, masu sa man baki, masu hoda, har hoda akwai masu sawa. Sai ka ce kilaki, kai da zaka yi tafsiri mai hada ka da hoda? Fi sabilillahi. A to shine ai ni ban ga abu. To wai dan da ka yi tafsirin mata, meye na ado? Ado kai ma matarka a ɗakin ta mana. Meye na ado? Meye na ado a ciki? Ka fito ko ina kyalli yake a jikinka, hula kyalli, riga kyalli, fuska hoda, mai baki na kyalli. Fi sabil, ta yaya matan aure ba za ta fi da gidanta ba? Wai kuma haka wai tafsiri ake haka. Ka zo kai ta shewa da matan mutane. Duk su tattara labarin ka suka cikin gidansu. Tana taɗinka, ta shigar da labarin ka, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Wallahi tallahi wannan wallahi ba koyar addini ba ne wannan. In da ku canja kawai ku canja tsari. Kuma wannan abun na neman ya zama fitina yanzu. Zaurawa da yawa sun baza komansu suna zawarci a fagen mene? A fagen tafsiri. Ƴan matan da suka zama budurbazar suna nan, in ta rasa mijin aure to ina ina aran ma za ta fara kirkiran aran ma wajen tafsiri. Allah ya shiryar da al'ummar mu kawai malam. Allah ya sawaki. Allah ya sawaki. Saboda haka ya kamata ne kowane ɓangare a gyara. A gyara kawai. Ka iya wa kanka. Mata da yawa su suke haifar da zargi tsakaninsu da mazajensu. Saboda ka za a iya zargin ki idan kin yi aikin zargi. Ki riƙe mijinki kawai. Kuɗin cefa ne kuma ki ji tsoron Allah, in ya rage ki dawo masa da kuɗin sa. In kin ajiye kin cika wani abu, falillahi alhamdu, shikenan. Aikin da ya koma cikin gida baki da laifi akan wannan. So kuma maza su ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah ya dinga ci da gidansa gwargwadon iyawansa. Dan da yawa mazan yanzu suna da matsala. Shine matan ne suke riƙe rabiyar ragamar gida. Shine kuma haka kake so ka zamo hero a gidanka, ba zai yiwu ba. Ka zamo strong a gidanka, Iron Man, bai yiwuwa malam. Bai yiwuwa ka tsaya a gidanka, ba zai yiwu ba. Ana cika maka kuɗin, ana cika maka kuɗin manja kuma kai tsawa a tsakar gidan. Shine sai ka hauro ta hauro ita ma. Shine saboda haka sai kai iya naka. Allah ya samu dace. Na'am, aran ma lokaci na.
Wani ake ban labarin shi kan ma wai tsaban shakuwa ta kai shakuwa ne tsakanin matansa da ɗan makarantarsu.
Da ɗan makaranta, eh.
Wai har ɗan makarantarsu yana tambayan ta aron kuɗi, shi ne ita kuma ta zo tana tambayan mijin.
Tana tambayan mijin.
Tana tambaya masa mijin ya za a yi ya samu.
Ya za a iya samu aron kuɗi a wajen wani kwarto da yake waje? Kwarto ne malam. Shine. Kai, Allah ya sawake malam. Kai, wallahi al'umma mu malam, Allah dai kawai shiri mutanen mu. Allah ya sa mu dace. Na malam Muslim. No.
Akwai game da wannan abubuwan da yake faruwa.
Irin wayannan abubuwan da suke faruwa a cikin society mu.
Gaskiya ahlus sunna wanda suke ba da ma mata irin fifiko sosai, wanda su ba sa goyon bayan fa irin gaskiya da kake faɗa akan abubuwan da yake faruwa nan.
Na'am.
Kafiri ne suke faruwa. Misali akwai irin ulama'u daula da yanzu haka.
Eh, ulama'u fashion. Eh.
Wanda weekly yakan shiga gidan rediyo irin ansa fatawa ɗin nan.
Na'am.
Wanda mutane da dama sun zo suna zargin shi ma kaman yana taimaka ma irin feminist ɗin nan haka masu haƙƙin mata.
Okay. A akan wannan akwai kungiyoyi da yawa waɗanda suke watsa mental conscious, wanda su suna aiki, wasu malaman marasa tsoron suna mu'amala da su.
Sosai. Wani irin yadda yake ba ma mata goyon baya
akan su yi abin da suka ga dama.
Amma akan kuɗin cefane ma shi akwai lokacin da a gidan rediyo ma ya ce a ya halatta. Na ya saura ta yi economizing ɗin abin da ya saura a ce ya amfani da shi.
Eh, saboda hakkinta ne ko? A eh mana sai faɗa, ai hakkinta ne shi sai faɗa. Eh ne, Allah ya sawake. Saboda haka dole ne dai a gaya ma mutane gaskiya ko da suna so ko ba sa so. Ba yanda za a yi ka zo ka Kana malami ka zo ka zauna, ƙarya da kasan ƙarya ne kana ta daure mata baya. Yawa, a irin al'ummar mu na yanzu wanda suke buƙatar a gaya musu gaskiya ne komin ɗacin ta, in za su gyara su gyara kawai. Saraka mu mun riga mun ɗauki alƙawari Allah, ba wani mutumin da za mu masa kara in dai akan gaskiya ne. Na rantse da Allah sai dai bata biyo ta kanka ba. Sai dai bata biyo ta kanka ba. Ta biyo ta kanka ko kai waye ne za mu gaya maka. Shine kawai gaskiyar magana. An ka ga dama ka ɗauka, ka samu a kanka sauƙi. Ni'ima ne kai wa kanka. In baka ga dama ba ka ajiye can ta bare maka. Yawa, kai da ka je gaban Allah ka je kai bayani, amma dai mu mun gama namu. Shine kawai. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ina ga sai mu dakata kai insha Allah ta'ala. Na ga akwai wasu baki da suka kawo mana ziyara. Akwai Malam Yakubu da shi da abin nan Alhaji Bashir ne ku? Kai Alhaji Kabiru. To Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa yadda kuka zo lafiya, Allah madaukakin sarki ya maida ku gida lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله. Sai gobe da Allah.